A cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka samu 1,000 har zuwa 10,000 ta hanyar amfani da wani application. Kafin mu shiga a cikin bidiyon mu, muna roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like, domin kasance mutum na farko da za a sanar da zarar mun ɗora sabon bidiyo da ke bayani akan yadda za ka samu kuɗi online. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan ɗaruruwan mutane ko kuma dubban mutane suna amfani da wannan application, suna samun maƙudan kuɗi ta hanyar yin investment a cikin wannan application ɗin. Wannan application ba nan kaɗai ya tsaya ba, za ka iya saving na kuɗaɗenka kana ajiyewa kamar a matsayin asusunka. A duk lokacin da ka so sai ka yi withdrawing ɗinsu ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka biya wani kuɗi ba. Ka biyo ni a ƙarshen wannan bidiyon ta inda zan nuna maka hanyar da za ka bi ka samu maƙudan kuɗi da wannan application ba tare da ka yi investment na ko sisi a cikin shi ba. Wannan application da kuke gani dai yana da matuƙar amfani, wanda an yi launching ɗin shi ne tun a shekarar 2016 da ta gabata. Idan ka zo nan ka danna a gurin saving, za ka ga cewa nan kuɗin da ka yi saving ne za ka riƙa kana ganin su. Ƙila ka yi safe lock ko ka yi emergency ko ka yi target wanda kana amfani da shi a matsayin asusu wanda za ka riƙa ajiye kuɗinka. Ƙila za ka riƙa ajiye kuɗinka waɗanda ba ka so ka taɓa. Idan ka tashi sai ka yi withdrawing ɗin abinka daga cikin wannan application ɗin. Wannan application yana da matuƙar amfani. Yanzu haka mutane da yawa sosai suna amfani da shi, suna samun maƙudan kuɗi online, wanda a yau insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna ma ta yadda kai ma za ka yi ka samu maƙudan kuɗi ta wannan application ba tare da ka yi investment ba. Kawai abin da za ka yi shine ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, ta inda zan nuna maka step by step ta yadda za ka yi amfani da wannan application ka samu kuɗi sosai, ka samu kuɗi masu yawa ba tare da limit ba. Idan ka diba nan, gashi nan account number ne da aka ƙirƙira min. Gashi nan account number ne daga Wema Bank wanda zan iya amfani da shi in saka kuɗina a cikin wannan application ɗin, in ajiye su ba tare da sun yi wani abu ba ko sun samu tangarɗa. Idan ka duba, ga su nan abubuwa da dama nan, zan iya dibo PiggyVest library da kuma komi. Idan ina so in kira su kuma, zan iya danna nan domin kiransu. Kawai kai dai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon har ƙarshe ta inda zan nuna maka step by step ta yadda za ka yi amfani da wannan application ka samu maƙudan kuɗi ba tare da ka kashe ko taro ko sisi ba. Idan ka diba nan home page, abubuwa ne da dama waɗanda za ka iya yi a cikin wannan application. Gashi nan kana gani, gashi nan a wannan line na sama za ka gan shi, gashi nan komi, safe lock da sauransu, duka abin da za ka iya yi a cikin wannan application ɗin. Idan ka danna nan kuma invest, za ka gashi nan different investment. Za ka iya saka investment ɗinka a cikin sayar da shanu ko kuma sayar da kaji ko wake ko shinkafa ko kifi a gwargwadon 5,000 kacal. Za ka iya saka 5,000 ka yi investment a cikin wannan, sai a dawo maka da ribar da aka samu daga cikin wannan kasuwanci. Wannan yana da bambanci, ba irin sauran platform ba ne waɗanda za ka ce kana gudun ka saka kuɗinka wataƙila a gudan ma da kuɗi ko a yi ma wannan. To wannan ba shi ba ne. Kawai dai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda na gaya maka, daga ƙarshe zan nuna maka ta yadda za ka yi rijista a cikin wannan application ɗin kuma ka samu maƙudan kuɗi ba tare da ka kashe ko sisi ba a cikin shi. Abin da za ka yi kawai shine ka diba a description na wannan bidiyon, ka danna wannan link, ka yi downloading na wannan application, sa'annan ka biyo ni step by step ka ga ta yadda zan nuna maka yadda za ka samu kuɗi da wannan application ɗin. Ɗan uwa, ka daure ka ci gaba da kallon wannan bidiyon, domin kuwa ba a nan magic ɗin yake ba. Zuwa ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da za ka samu 10,000, 15,000 har zuwa 20,000 ɗaya rana ba tare da ka yi aikin komi ba da wannan application. Kawai ka ci gaba da kallon wannan bidiyon ta yadda za ka ganin abin da zan nuna ma da kuma yadda za ta kasance.
Ko dai sunan application ɗin nake magana a kan shi shine PiggyVest. Kana danna wannan link da na ajiye maka a description na wannan bidiyon, zai kai ka gurin downloading. Kana yin downloading na wannan application, kana dannawa akan shi, zai kawo ka zuwa fuska kamar haka. Abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna a wurin da aka saka register. Kana danna wurin da aka saka register, sai ka jira shi ya buɗe. Sai ka zo nan ka saka full name ɗinka, email address ɗinka, phone number ɗinka, password, sai referral phone or code. Za ka sa wanda ya kawo ka zuwa wannan, sai ka saka phone number ɗin shi ko kuma code ɗin shi. Kawai abin da za ka yi amfani, za ka iya saka code ɗina ko kuma referral phone number nawa, ka saka shi a nan, sai ka yi amfani da shi. Kawai kana gamawa, done, sai ka danna create account. Kana danna create account, zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Wannan fuskar dai a taƙaice ita ce za ka gani, za ka ga an jero ma abubuwa kamar haka. To za ka ji nan na farko za ka ga an nuna maka cewa ka yi verifying na email address ɗinka. Kawai sai ka koma a cikin email address ɗinka, ka dibo wannan verify your email address, saƙon da suka tura maka, sai ka danna akan wannan link ɗin. Shikenan, ka yi verifying ɗin email address ɗinka, sai ka zo ka yi refresh na wannan application. Bayan ka yi refresh, abu na gaba da za ka ga shine za su nuna maka ka saka BVN ɗinka. To wani zai ce, ya za in saka BVN ɗina a wannan platform? Ƙila za a zare min kuɗin account komi. A'a, wannan sam ba shi ba ne. Ba su da case da BVN ɗinka. Kawai abin da yasa suke buƙatar BVN ɗinka, saboda za su buɗa maka account number ne. Za su baka account number wanda za ka riƙa amfani da shi kamar yadda ka san normal account number, normal account na banki, shine za su buɗa maka ka yi amfani da shi. Kamar haka da ka gani, ni yanzu na riga na yi, na saka BVN ɗina, na yi refresh, ga shi nan ma har na riga na fara saving a ciki. Kawai abin da za ka yi, bayan ka saka BVN ɗinka, nan take za ka ji sun kira ka, sun gaya ma wani code. In sun wannan kiran kwamfuta ne za ta kira ka, robot ne zai gaya ma code ɗin nan. Abin da zai gaya ma kenan, kawai ya yanke kiran. Sai ka zo ka saka wannan code ɗin, sai ka yi validating, ka yi refresh. Kana yin refresh, za a nuno maka idan saving kake so, sai ka saka ATM. Za ka yi amfani da wannan account number suka ƙirƙira ma, ka yi transfer kuɗinka zuwa cikin wannan account na PiggyVest, saboda ka ajiye, duk ranar da ka ga dama sai ka zo ka yi withdrawing. Idan kuma ba haka ba, za ka yi amfani da ATM card ɗinka, sai ka saka, sai za ka iya saita automatically cewa ƙila duk sati ku ciro 200 cikin account ɗina ku ajiye min, a'a, ko kuma duk wata ku ciro naira kaza cikin account ɗina ku ajiye min. To duka dai ɗan uwana, ba a nan magic ɗin yake ba, domin yau muna magana ne akan yadda za ka samu kuɗi online ba tare da ka kashe ko sisi ba. Kawai abin da za ka yi, bayan ka saka wannan BVN ɗinka, ka yi validating, ka yi komi, abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna a gurin da aka saka my account. Kana dannawa wurin da aka saka my account, idan ka duba nan, gashi account number ɗina ne. Idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka duba a nan wurin da aka danna share ɗin nan. To ɗan uwana, a nan ne magic ɗin yake, domin kana dannawa nan zai buɗe ma kamar haka, sai ka yo ƙasa. Idan ka duba nan, za ka ga wani farin zagaye nan da rubutu a cikin shi, sai ka danna copy. Kana danna copy, ɗan uwana, duk abokinka ɗaya da ka gayyato ya zo ya sign up a cikin wannan application nasu, za su baka ₦1,000 kyauta. Kenan idan ka gayyato abokinka 10 ko 20, kana da 20,000. Idan ka gayyato abokinka ko da 100 ka gayyato, to kana da 100,000. Kaga kenan wannan hanya ce da za ka iya amfani da ita domin ka samu kuɗi online. Kuma wannan ina tabbatar maka cewa ba cheating ba ne, ba yanda za a cuce ka a wannan, saboda ya daɗe matsayin kamar banki yake shi ma, wanda za ka yi saving ɗin kuɗinka. Yanzu haka mutanen kudu suna amfani da shi. Kuma yanzu haka na san wani website da suke cewa za su ba mutum aikin yi. To idan ka shiga wannan website ɗin, abin da za su ce maka kawai shine za ka yi amfani da link ɗinsu, ka yi joining na wannan PiggyVest ɗin, Sai ka koma, su kuma sai su baka 200. Kaga kenan kana jonawa da link ɗinsu, su sun samu 1,000. To wannan hanya ita ce za ka bi ka samu kuɗi online. Za ka iya sharing link ɗinka a social media, kuma za ka iya sharing ɗin link ɗinka ga abokaninka da duk wata hanya da ka sani da za ka samu a referral ka kawo musu. Kai kuma duk wanda ya danna link ɗinka, ka tabbatar ya yi verification, ya yi wannan, ya saka BVN ɗin shi da wannan ɗin. To yana yi za ka samu ₦1,000. Dukkan mutum ɗaya da yi, ₦1,000 za su baka. Idan kuma ba wannan kake so ba, kawai abin da za ka yi shine sai ka koma nan a wurin da aka saka investment. Kana danna investment, za ka ga gashi nan investment opportunity. Sai ka danna wurin explore ɗin nan. Kana danna wurin explore, za ka ga investment gashi nan wanda za ka iya fara shi da 5,000. Za ka saka hannun jari na kasuwancin kaji ko masara ko wake ko shinkafa ko ƙwai ko ma meye. Za ka saka jarin 5,000, sai a riƙa yin wannan kasuwancin da kai, ana raba riba. Ka ga wannan ita ma hanya ce ta kasuwanci wadda da 5,000 ɗinka za ka iya farawa kuma ka ci riba. Kawai ko yaushe za a riƙa baka bayanan ga yadda kasuwancin yake tafiya, ana turo ma da hotuna da komi, sa'annan ana kasa riba ana baka taka. Wannan dai dama ce da za ka iya amfani da ita. Yanzu haka mutane da yawa suna samun kuɗi a wannan application ɗin, saboda haka kowa zai iya gwadawa ya samu. Bonus ɗin da zan baka na website ɗin da za ka iya zuwa kai sharing link ɗinka shine ka je a internet ɗinka, misali ka zo a Google Chrome ɗinka, za ka iya zuwa sai ka rubuta Quora. Idan ka rubuta Quora, ka yi searching Quora, nan za ka iya searching ɗin waɗanda suke neman hanyoyin samun kuɗi online ko hanyoyin investment. To kana danna wannan, gashi kana danna Quora ya buɗe, sai ka shiga, sai ka yi searching. To waɗannan za ka iya sharing link ɗinka da su. Kana yin sharing link ɗinka da su, suna shiga suka yi sign up, automatically za ka fara samun kuɗi ba tare da ka aikin komai ba. Yanzu ka ga Quora kenan na shigo. Idan ina son in searching ɗin waɗanda ka tambaye ya za a yi ka samu kuɗi online, saboda mutane suna zuwa nan suna yin tambayoyi da dama, wannan tambayi ya za a yi in samu kuɗi online ko ya za a yi in investment, kawai sai ka tura musu wannan link naka, suna dannawa shikenan za ka fara samun kuɗi.